Wai ba za ki buɗe ƙofar ɗakin nan ba? Husna, idan kika sake na shigo ranki zai ɓaci fa. Ɗauko min spare key ɗin ɗakin nan in buɗe.
Yanzu kana da tabbacin cewa bata kwashe su duka ba. Kai ma ka san halinta. In ta tabbatar da cewa ta maka laifi, ba za ta taɓa bari ku haɗu ba. Har sai lokacin da ka huce kafin za ku haɗu.
Ba za ki buɗe ba ko? Ba damuwa. Za ta fito ta same ni. Na rasa yadda zan yi akan yarinyar nan. Irin magana da take ja min ya isa haka. A ce yarinya duk abin da aka yi miki ba za ki iya haƙuri ba sai kin tanka wanda ya miki?
To ya za mu yi ne? Mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi mata addu'a. Sai kaga ta zama daidai.
Ke, wai me kike so ki zama ne? Me yasa ba kya jin magana ne yanzu? An kai ki makaranta, kina exams, ba za ki concentrating akan abin da ya kai ki ba, sai ki je kina faɗa.
Haba Daddy, kai ma ka san ba zan yi abin da bai dace ba da ganga. Kamata ya ka tambaye ni me ta yi mini.
Shine kuma aka ce miki duk abin da ta miki sai ki fasa mata kai?
Inda ka san mai kunnen ƙashi, haka take fata ji.
Shikenan, tun da Daddy na fi son wata da.
Husna, dawo ki zauna. Ba wai ina nufin cewar na fi son wata ba ne a kanki. A'a, duk abin da nake ina yin iya bakin ƙoƙari ne in ga cewar kin zama good girl.
Wallahi Daddy, ita ce ta tsokane ni, ka san da bata tsokane ni ba, ba abin da zai sa na fasa mata.
To ba na son irin haka ya ƙara faruwa. Promise me?
Yes.
Good. Je ki ki shirya ki zo mu je unguwa ko? To yi min murmushi kaɗan ko? Shikenan. Tashi ki je ki shirya ki zo za ki raka ni unguwa.
Daddy, minti nawa ne?
Ki shirya a natse.
Ka gani ko? Aikin ku kenan. Daga kai har ita, daga zaran ka fara mata faɗa sai ka ɗauko maganan fita. Shikenan ku kenan yawo kamar kun ci kafan kare?
Ina ganin soyayyar da muke nuna wannan yarinyar shi yasa take amfani da wannan take ɗana mana tarko.
Injiniya kenan. Ai ya zama dole mu so ta. Idan ba mu so ta ba, wa za mu so? Ita kaɗai fa Allah ya ba mu. Dole mu nuna masa godiyarmu. Ko so kake mu butulce masa?
Ko kaɗan. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara drawing ɗinta closer and closer and closer yadda za ta saba da ni ta samu tarbiyya mai kyau.
Sannu ma. Allah ya baka lafiya. Kar ka damu malam. Insha Allah za ka tashi.
Sannu Abba, in Allah ya yarda za ka warke.
Kin ga, za ki iya ki je ki kira mana Shazali mai keke napep.
Me zai hana, Umma?
Da Allah ki yi maza. Wannan jikin nashi. Da Allah ya tashi ki sannu. Malam. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka warke in Allah ya yarda.
Ke! Ke!
Eh? Ah. Amatullah, me ya fito da ke a cikin daren nan?
Wallahi babana ne ba shi da lafiya, shi ne aka ce in je in kira mai adaidaita sahu a kai shi asibiti.
To yanzu a cikin daren nan ina za a samu Adaidaita Sahu? Kin san ƙarfe nawa?
Akwai wanda yake kai mu asibiti idan hakan ta faru.
To yanzu ba kya tsoro yanzu ki haɗu da irin miyagun mutanen nan wanda za su iya cutar da ke, kuma ba 'yan sanda, ba bijilanti, ya haka? Haba Amatullah. Ya za mu ku zo mu je mu raka ta, mu je.
Na gode.
Mu je.
Salamu alaikum.
Lafiya malam.
Lafiyar ce ta faru.
Ah, Amatullah.
Shazali.
Na'am.
Shazali, dama taimakon nan ne da aka saba yi mana na zo a yi mini shi. Jikin baba ne ya tashi.
Amatullah, yanzu ƙarfe nawa?
A yi haƙuri a taimaka.
Haba, tunda ya ga mutum cikin dare ai ka san ba lafiya ba.
Shikenan, babu komai, ku jira ina zuwa. Aha.
Baiwar Allah, don Allah mara lafiya muka kawo, ki taimaka ki duba mana shi.
Ku yi haƙuri, a yanzu dai gaskiya ba mu da likita, ba mu da wanda zai iya duba shi a yanzu.
Yana jin jiki. Dan Allah, ko ku taimaka mana.
To, za ku iya kwantar da shi. Bari in zo in duba muku shi.
Don Allah likita ka taimaka mana. Tun daren jiya muka zo wallahi. Masu tsinka sun ce ba za a ga kowa ba, dole sai ka duba mu.
Ni na ce ku bar shi a gida har jikinsa ya tsanani sannan ku kawo min shi? Look, zuwa na kenan ban fara duba patient ba. Ina da irin ku dubu. Ki yi haƙuri, in layi ya zo kanku sai in zo duba shi.
Don Allah likita ka taimaka mana. Wallahi jikin shi ya yi tsanani sosai.
To ya mutu mana. Me ya dame ni? Ni na ce ku ajiye shi a gida? Look, da Allah fice mun daga ofis.
Ka taimaka mana don girman Allah.
Da Allah ki yi haƙuri, fita daga ofis ɗin nan.
Don Allah ka yi haƙuri.
Get out of my office. Ah! Ni na ce ku bar shi a gida? Irin mutanen nan ana ta faɗakarwa ku daina barin mutane a gida sai jikinsa ya tsanani sannan za ku ɗauko kawo su mana su mu rasa yadda za mu yi da su. Ah!
Ba likita ba zai zo ba.
Likita ba zai zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Sannun ku. Ya mai jikin kuma? Sannu, ya mai jikin? To ya haka a kwance ba likita, ina likita?
Likita ya ce, na samu damar ganin shi.
Ke? Ina son ganin likita.
Kamar ya kana son ganin likita?
Eh, in kika ji mutum ya ce yana son ganin likita, ai ta iya yiwuwa yana da buƙata ne wajen shi.
To ai ko wa'annan marasa lafiyan ba zai iya ganin su yanzu ba sai nan da bayan awa 2, saboda sai ya gama sabgogin gaban shi tukunna.
Shi likitan?
Kwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana
Ai baby.
Wallahi kina jin daɗin ki. Kina jin daɗi sosai da sosai ba, ba abin da yake damun ki. Baby, wani jin daɗi a tare da ni? Kullum ina fama da marasa lafiya, baby. Bari da Allah zan kira ki, Aisha, minti 2 zan kira ki. Ke? Ke? Wani irin iskanci ne? Wani irin rashin mutunci ne? Ya za ki shigo min da mutane cikin ofis ba tare da kin knocking ba? Wani irin iskanci ne wannan?
Kai haƙuri yallaɓai, ba laifina ba ne. Wannan mutumin ne ya tilasta sai na shigo da
Shut up! Waye wani mutum? Ina ruwana da mutum? Ina ruwana da wani mutum? Waye shi? Ah! Malam, faɗa abin da kake so ka faɗa, me ya kawo ka?
Amma dai saboda mutuntaka ya kamata a ce ka waiga ka san da wa kuke magana ko?
Look, dole sai na san da wa nake magana sannan zan. Ah? Ke? Ba ki da hankali. Ai bayani yake. Na ɗauka su mai shadda ne. Honorable sir. Sorry sir. Sorry sir. Sa lafiya?
Ban ji daɗin abin da kai ba. Idan har mai girma gwamna zai zaɓo ni a cikin miliyoyin al'umma ya bani amanar lafiyarsu kuma in yi wa sararai da ita, to wannan yana nuna cewar ni ban cancanta ba. Idan kuma har ni zan tsaya tsayin daka ba dare ba rana muna yawo domin mu tabbatar da amanar da aka ba mu ta al'umma muna kula da ita, to bai kamata ku kuna wakiltar mu kuma a irin asibituka haka kuna irin wannan wasan ba. Ku kuma wallahi tallahi ku zama very careful akan irin wannan abubuwan, domin ina tabbatar muku da cewar idan na sake zuwa ko muka sake turowa aka sake samun hannunku a cikin wannan abun, kowace za ta gane kuranta. Dan me idan iyayen gidanku na gaba da ku suna abu irin wannan ba za ku ɗau waya ku sanar da mu ba, tunda mun ba da lambobin waya sai a ɓoye a gaya mana cewar ga halin da hukumar asibitin mu take ciki. Don haka na dakatar da kai daga yau har sai mun zauna da kai ka ansa laifinka. A yi ƙoƙari a kirawo wanda zai riƙe asibitin nan yanzu yanzu nan, ku kuma ku koma ku ci gaba da kula da marasa lafiya. Shut up!